ينزل الملائكة بالروح من أمره على من يشاء من عباده أن أنذروا أنه لا إله إلا أنا فاتقون.
Allah mai girma da ɗaukaka ya shiga ƙididdigo da kuma lissafo irin ni'imomi da iwa 'yan adam, da irin ni'imomi da iyowa al'umma wanda ya aiko musu da manzanni. Sai ice yunazzilul mala'ikata bin ruhi. Allahn da aka yi muku bayani a baya, aka ce al'amarinsa ya gabato, aka ce ya ɗaukaka, ya girmama, ya tsarkaka gaburan wanda ake tara shi da shi. Ice yunazzilul mala'ikata, shi ne wanda ike saukar da mala'iku bin ruhi, da wahayi. Abinda ake nufi da arruh a nan shi ne wahayi. Shi ne malaman da suke bayani ko kuma suke bincike game da abin da ke sa a saukar da ayoyi sun kawo wani sababi guda ɗaya wanda isa aka saukar da wannan ayar, aka faɗe ta har muka zo yanzu ga muna karanta ta. Annabi sallallahu alaihi wasallam da izo ya ce shi manzan Allah ne, ya kafa dalili, ya kafa hujja akan cewar shi manzan Allah ne tabbas. Aka yi hujjaceceniya, ya hujjace kafirai, ya hujjace maƙaryata, suka gamsu 100% cewar shi manzan Allah ne. Suna neman to ta ina ya kamata su kama shi. Sai suka ce, ah, to ya ce Allah ne ya aiko shi ko? To ta yaya aka yi can inda Allah ike ije ya gaya masa, ko kowa ya aiko izo i gaya masa? Shine sai Allah ya ce yunazzilul mala'ikata bir ruhi min amrihi. Wasu sun dinga cewa, to kuma sai ya rasa wanda zai aiko, idan ma shi din ne mun Allah ne ya turo, amma kuma sai ya rasa wanda zai aiko sai wannan, gashi maraya dan talakawa, kaza kaza. An faɗi wasu abubuwa dai aka yi ta abin nan. To Allah maɗaukakin sarki a wasu surorin daban ya nuna mana cewar annabtan nan ba shine yake zaɓen wanda iga dama. Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas. Shi yake zaɓo wanda iga dama. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Shi ya san ina i kamata i sanya annabtarsa, shi ya san kuma wa i kamata i bawa annabta, ba ku ne za ku gaya masa ba, domin shi ya yi halitta kuma shi ya san wanda i cancanta a ɗora masa nauyi, wanda kuma an san zai iya ɗaukan wannan nauyin. Saboda haka wanda zai iya ɗaukan wannan nauyi na annabta, zai iya isar da wannan saƙo, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka Allah iga dama, haka izaɓa, shine isaukar da mala'iku ya turo su suka kawo wahayi, shine Alƙur'ani. Shine malamai suka ce me isa aka kirawo wahayi aka ce da shi ruh, ya zama rai? Don me isa aka ce da shi rai? Aka ce domin duk zuciyar da ake so ta rayu, to sai idan an karanta mata Alƙur'ani, an kwaranya mata ruwa na Alƙur'ani. Saboda haka Alƙur'ani ɗin nan shine ran, kuma shine qutul qulub, shine abincin zuciya. Duk zuciyar da ta zamanto fanko, babu Alƙur'ani a cikinta, to da ita da makabarta, da ita da kango, duk babu bambanci. Shi yasa kake ganin ko da yaushe 'yan bid'a da ahlul ahwa suke fada da waɗanda suke jan ragama ta yaɗa sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, domin zukatansu khariba, zuciyoyinsu ga baki ɗaya rusassu ne, domin babu Alƙur'ani a ciki. Shine babban ni'ima da martaba da Allah iwa masu bin tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, na cewar suna ɗamfara da Alƙur'ani, suna ɗamfara da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba za su tashi ba sai su tashi da aya. Idan za su zauna, su zauna da aya, ko za su miƙe, su miƙe da hadisi, za su zauna, su zauna da hadisi. Da kayi magana da su, in sun koro maka magana, ba za su ce da su kai wannan magana su ce ba, sai su ce Allah ne ice, manzon Allah ne ice. To kuma wanda ike ba yana cikin masu bid'a, yan bid'a masu yada bid'a, su kuma Allah bai ba su wannan ilimin ba na Alƙur'ani. Ilimin da suka samu shine ilmul manamat.
Na gani a bacci, an gaya mu shekaran jiya ma mun gamu da shi kiri-kiri ya gaya mu, a'a ran nan ma an yi Isra'i da ni, an yi mi'iraji da ni, mun je can sama, har ya bani fili, an bani fulota a cikin aljanna. Na ce ba zan dawo ba ya Allah sai ka bawa masoyina a Kano. To wannan su saboda zuciyarsu a rushe take, babu wannan haske na Alkur'ani, babu haske na shari'a ta sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa aka ce da abin da ake nufi da ar-ruh a nan ana nufin wahayi, kuma an kirawo shi da wannan sunan ne domin a nuna maka cewar duk zuciyar da babu Alkur'ani a cikinta to babu haske a cikinta, babu shiriya a cikinta, babu sakina, babu tuma'anina a cikinta. Ala man yasha'u min ibadihi min amrihi. Watan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shine ije ya ƙaga wa kansa ba, ba kuma shine ije i ta fadanci ba, ina ta fatan sai Allah ya aiko shi, shi ma kansa bai sani ba. Ma kunta tadri mal kitabu walal iman. Saboda haka shi ma zaɓo shi aka yi, bai san hawa bai san sauka ba, aka ce kai ne. Har abin a cikin farkon al'amari shi kansa ya dinga tsorata, wannan abin da yake zuwa min menene? Har aka zo aka tabbatar da zuciyarsa, aka kwantar masa da hankali, aka gwada masa cewa lalle wannan abin da ke zuwa maka shine irin abin da yake zuwa Musa alaihi salam, shine mala'ika Jibril alaihi salam. To shine aka ce Allah Maɗaukakin sarki shine ike saukar da mala'iku su kawo wahayi, shine i ba su izini, ba su ne suka zaɓi wanda suka ga dama ba, saɓanin abin da 'yan Shi'a suke rayawa cewar annabtan nan ma ga baki ɗayanta akwai wani wanda Allah ya aiko, amma mala'ika Jibril saboda soyayyarsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yadda yake take gaskiya da ƙin Allah, sai i bauɗe wanda ya kamata ije ya kai wa Sayyidina Ali ne, sai ya ƙi kai masa, sai ya bauɗe je ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kun ga a nan Allah ya ƙaryata wannan magana baki ɗayanta, ya tabbatar mana da cewa duk wanda mala'iku suka kai wa wahayi shi ya aiko su, ba kuma su suka zaɓi wannan mutum ba saboda wata tsohuwar dangantaka ko kuma alaƙa da ta haɗa su da wannan mutum. An anziru. To in an saukar da wahayin me ake cewa da su? Ku yi gargaɗi, ku faɗakar, ku yi wa'azi, ku tsoratar, ku gaya wa mutane cewar wanda ibi Allah ga sakamakonsa, wanda iki bin Allah ga sakamakonsa, wanda ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga sakamakonsa, wanda ya ƙi bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ga nasa sakamakon, annahu la ilaha illa ana. Kun ga shine da'awatu tauhid, kira izuwa kaɗai ta Allah, kira izuwa tsantsance bauta ga Allah shi kaɗai. Ka gargaɗe su, ka gaya musu cewar su sani lallai la ilaha illa ana, babu wanda ya cancanta a bautatawa, babu wanda ya kamata a bautatawa bisa cancanta illa ana, sai ni in ji Allah, sai shi kaɗai. Fattaqun. To idan dai Allah shi kaɗai shine i cancanta a bautata masa ba waninsa ba, saboda haka Allah ya ce ku ji tsorona, ku kauce wa abin da na ce ba na so, ku aikata abin da na ce shi nake so. Shi ne zai sa ku samu zaman lafiya, shi ne zai sa ku samu tsira. Shi yasa malamai masana tauhidi suke cewa duk wani abu da za a yi a duniyan nan baki ɗaya, duk wani abu da ake so a gina, in dai ana son in an gina shi ya zauna, kada i tsage, kada i rushe, to a gina shi akan tubalin tauhidi. Duk wata ibada da aka gina ta akan rashin kaɗaita Allah, to wannan ibada sunanta rusasshiya, sunanta ba karɓaɓɓiya ba a gurin Allah, kuma Allah ya yi watsi da ita, ya yi watsi da masu yinta, ba kuma ruwansa da masu yinta, kuma ba zai ba da lada a kanta ba.